Ya kamata ka fita a rayuwata. Wannan wani irin naci ne? Na ce ka daina kirana, ka daina kirana. Me yasa ba ka daina kirana ba? Ban san ka ba, ban san waye kai ba. Dan Allah ka daina takura rayuwata. Ana soyayya dole ne? Haba dan Allah. Wannan wani irin abu ne? Gaskiya ka daina kirana, ni ba na so. Ka fita a rayuwana. Idan kuma ka sake ka ƙara kiran wayata, duk abin da na maka kai ka jawo kanka. Haba, mutum sai ka ce maye? An ce ba a san ka, ba a san ka, ana soyayya dole ne? Ni ban taɓa ganin masifa irin ta wannan mutumin ba. A'a.
To, ke kuma ke da wa kike ta faman faɗa ke ɗaya haka?
Allah anti, wani ne ni ma ban san shi ba ya dame ni. Kiran safe daban na rana daban, ya ishi rayuwana.
Menene a ciki dan ya ce yana son ki?
Kin gani fa ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. In ma taƙaice miki, ni ba ma na san shi kwata-kwata, ba na kuma ba ma sanin shi ne ba, ban san inda yake ba.
To ai ke ce baki nemi ki san shi ba, da kin nemi ki san shi da tuntuni ya bayyana miki kansa.
Ni fa bana buƙatar ma sanin sa.
To ai shikenan.
Ummi.
Na'am yaya.
Me kika shirya kan maganar aure?
Aure kuma?
Kwarai kuwa. Ummi, ba ni da wani buri da ya wuce in gana aurar da ke yanzu. Babu wani abu da ya zame min damuwa ya tsaya min a rai da ya wuce in gana kawar da ke a gabana. Don haka zan baki dama da 'yan kwanaki, ina so ki gabatar min da wanda kike so. Amma ina so ki sani cewa duk wanda za ki kawo ya kasance mutumin kirki wanda ya iya mu'amala da mutane, wanda ya san addini kuma ɗan mutanen kirki. Ina fata kin fahimta.
To yaya?
In baki kawo ba kuma, to ya zama min dole ni in nema miki wanda nake ganin ya dace da ki. Ina fata kin fahimta. Ake tafiya.
To yaya?